Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. So ga bidiyo na yadda za ku duba allocation ɗinku na Major da kuma yadda za ku tura shi cikin exchanger. So kamar yadda kuka sani, an gama mining tun shekaran jiya, yau kuma mun waye gari mun ga sun yi allocation, wato sun nuna wa kowa abin da ya samu lokacin da ya yi mining. So bari na taɓa wajen open ɗin nan, so bari mu jira ya buɗe. So network ɗin ne na ga baya sauri, amma dai bari mu jira shi. Yawwa, ga shi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Yawwa, wannan ita ce ainihin fuska da yake buɗe mana inda muke wato farming na Major. So yanzu an gama farming, ga guri nan da suka rubuta claim reward. So nan mutum zai taɓa. So in ka taɓa, za ka ga airdrop ɗinka da ka samu. So za ku ga akwai abubuwa da in mutum ya yi su gaba ɗaya, so ya danganta, za ku ga akwai start transaction, ton transaction, duk ban yi su ba. Sai waɗannan na ƙasa, ina da referral, na yi completion task, sai achievement da dai sauran waɗannan abubuwan. Gashi na samu 5.68. So idan kowa ya shiga nan gurin zai ga wanda suka bashi. So yanda za ka tura shi kuma cikin exchanger, sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta OK. So za ka ga sun rubuta maka balance actions. So akwai exchanges, akwai Telegram wallet kuma a ƙasa, wato wallet in Telegram. So bari mu sa exchanger, sai mu taɓa continue. So exchanges ɗin akwai OKX, Bitget, Bybit, KuCoin, Gate.io da kuma MEXC. So bari na zaɓi wato ta biyun nan, Bitget zan zaɓa. So zan yi amfani da wannan ta biyun, wato Bitget. So gashi nan na taɓa Bitget, sai na taɓa continue a ƙasa. So bayan ka taɓa continue, sai ka tsaya ka karanta. Gashi nan sun ce mun, "Do you have a Bitget account?" Yes. So ina da Bitget, in ba da ita, gashi nan create and open, sai na taɓa yes ɗin nan tunda ina da ita. So gashi nan zan sa UID na a nan, zan sa wallet address ɗina a nan na Major. So yanzu sai na minimizing, sai na koma cikin Bitget ɗina. So na da Bitget ɗina, sai na taɓa home, sai na tafi can wajen profile. So dama kowa ya san anan ake zuwa wajen profile ɗin nan, anan ake ɗauko wato UID. So gashi nan za ku ga UID ɗina nan wanda za ku gan shi a ƙasan sunanka. Kowa in ya shiga ƙasan sunansa zai ga wasu lambobi, su ne UID. So sai ka kwafo su. So network ɗin ne gashi nan dai sai a hankali. Gashi nan na yi copy ɗin wannan UID ɗin nawa. So zan dawo zan sa su a inda aka ce Bitget UID. Gashi nan za ku ga na sa su. So gashi nan na yi pasting ɗin wannan UID ɗina da na kwafo. So na ƙara dawowa, yanzu zan taɓa back, zai dawo da ni home. In ya dawo da ni home, sai na taɓa inda aka ce add funds ɗin nan, gashi nan a sama. So zan taɓa nan wajen add funds, gashi nan na taɓa shi. So zan taɓa wajen da aka rubuta deposit crypto na saman nan, gashi nan shi ma na taɓa shi. So zan jira wannan ya ɗan buɗe, network ɗin ne, bari mu jira shi. So koma dai bai buɗe ba, nan wajen searching ɗin nan za mu taɓa. Gashi nan zan taɓa wajen search ɗin nan, so zan rubuta Major. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito, shine a saman nan, wannan na saman. So gashi nan na taɓa Major, ya fito. So ga deposit address ɗina nan. So wannan zan kwafa, za ku ga su ba su da memo. So gashi nan zan kwafi iya wannan wallet address ɗin nawa na Major. Gashi nan na kwafi, zan dawo baya, zan sa shi a ƙasa inda aka rubuta, wato gashi nan na yi pasting ɗinsa a nan gurin. So da Bybit ne za ku ga suna da memo, su ba su da memo. Kawai zan taɓa nan gurin da aka rubuta send ɗin nan na ƙasa, gashi nan na taɓa send. So sai ka tsaya ka karanta, wannan warning ne suke ma, ka tabbatar cewar abin da ka sa daidai ne. So idan ka tabbata komai da komai ka yi daidai ba mistake, kawai sai ka taɓa I confirm. So ka yi confirming cewar UID ɗinka da wallet address ɗinka daidai da daidai ne. So in ka tabbata daidai da daidai ne kuma ka yi KYC, kawai sai ka taɓa I confirm. So nan kuma za ka iya choosing wata. So gashi nan dai na taɓa I confirm, gashi nan deposit is in progress. So yanzu na riga na tura wato Major ɗina zuwa Bitget. So duk lokacin da suka fara turawa, za su tura mun shi cikin Bitget kamar yadda kuke gani. Wannan shine abin da na samu, gashi nan yana under processing, gashi nan 5.68 Major is processing. So haka ake shiga a duba allocation, sannan kuma a yi transferring ɗin coins ɗinka da ka samu zuwa exchanger. Allah ya ba mu sa'a, amin.